حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul qurashi, sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira da sahabbansa da iyalansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, mu ji tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoron Allah. Mu sani cewa halittar jikinmu ba za ta iya jurewa azabar Allah ba ranar alƙiyama, ba za mu iya jurewa wuta ba ranar alƙiyama. Mu sani cewa mafi alkhairin shiriya ita ce shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin lamari kuwa shine abin da aka ƙirƙire shi da sunan addini bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyar ba. Mu sani cewa duk abin da aka ƙirƙira da sunan addini, da sunan idan an yi za a samu lada, ba kuma Annabi ne ya koyar ba, wannan abu sunansa bid'a. Annabi ya ce dukkan kuma wata bid'a bata ce, duk bata kuma yana wuta. Bi ma'ana, duk ɗan bid'a mai yin wata abu wanda Annabi bai koyar ba da sunan wannan abin addini ne, wannan mutumin ɗan bid'a ne, ɗan bid'a kuma ɓatacce ne, ɓatacce kuma ɗan wuta ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa abu ne da yake sarari a wajenmu, abu ne da yake a fili a wannan rayuwa da muke yi, da yawa yawan musulmi sun nisanta daga addininsu, sun bar abin da manzon da ya tafi aka aiko musu ya tafi ya bar su a kai, shine Ƙur'ani, wato ainihin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikinsu za ka samu wani yana ƙetare iyaka cikin abin da Allah ya wajabta masa, wani ka tarar da shi ya ƙi aikata abin da Allah ya neme shi ya aikata. Nawa nawa ne a cikin suke da'awar musulunci za ka tarar da su suna kallon abin da yake haramun ne, suna kallon batsa, suna kallon abin da Allah ya haramta. Nawa nawa ne cikin waɗanda suke da'awar musulunci za ka tarar suna cutar da bayin Allah, ‘yan uwansu da suke rayuwa da su, ko ya cuci maƙota, ko ya cuci matarsa, ko ya cuci yaransa a kasuwa, ka tarar da shi yana cutar bayin Allah. Nawa nawa ne cikin masu da'awar musulunci wa'anda suke ci su sha daga abin da yake haramun ne? Nawa nawa ne cikin wa'anda suke da'awar musulunci za ka tarar suna mu'amala da riba, babu abin da ya dame su? Nawa nawa ne cikin mutanen da suke da'awar musulunci suke saɓa wa iyayensu, su ɓata da iyayensu, ka tarar da su suna yanke zumuncin 'yan uwansu? Nawa nawa ne za ka tarar da su suna saɓan Allah bayan suna da'awar su musulmi ne, sun yi nesa da addininsu? Nawa nawa ne cikin wannan al'umma za ka tarar da su wato ainihin sun fanɗarewa hanyar Allah? Duk wa'annan da muke gani suna saɓa wa Allah, tare da girman laifukan da suke yi, tare da yawan saɓan Allah da suke yi, har yanzu fa ba mu ce musu kafirai ba. Har yanzu suna rayuwa ne a ƙarƙashin inuwar musulunci. Har yanzu mun yadda cewa musulmi ne. Da mazinata, da masu wato ainihin kisan kai, da masu 'yan fashi da makami, da masu kidnapping, da masu ƙwacen waya, da ɓarayin gwamnati, gaba ɗayansu duk girman zunubinsu har yanzu musulmi ne. Abin da yake kan musulmi akwai shi a kansu.
Abin da yake na haƙƙin musulmi akan ‘yan uwansa musulmi, su ma suna da wannan haƙƙin a kanmu. Duk da girman wannan zunubi nasu, amma ku biyo ni, yau za mu tattauna ne akan wani lamari mai girma, akan wata farilla da Allah ya farlanta wa bayinsa, akan wani aiki wanda shine ginshiƙin da yake ɗauke da addinin Musulunci. Wani aiki ne wanda wanda ya tozartar da shi, za ka tarar da shi ya tozar da wanda ba shi ba. Wanda ya bar wannan aiki, Allah ba zai karɓi azuminsa ba, Allah ba zai karɓi zakkarsa ba idan ya yi, idan ya je aikin hajji Allah baya so, ba zai karɓa ba. Duk wani aiki da zai yi, idan ya ƙi yin wancan aikin, Allah ba zai karɓa ba. Ku taho mu tattauna akan wata ibada mai girma wadda Allah i girmama sha'aninta, Allah ya ninninka sakamakonta, Allah ya farlanta ta a saman sama ta bakwai. Allah ya farlanta azumi a ƙasa, ya farlanta aikin hajji a ƙasa, ya farlanta bin iyaye a ƙasa, ya farlanta kaza a ƙasa, amma ita sai da aka je saman sama ta bakwai Allah ya farlanta wannan ibada. Saboda girman lamarinta ya zaɓa mata waje mai girma, a nan ne Allah wato ainihin zai farlanta ta. Allah ya sanya wannan ibada shine abin da zai fara yi wa mutane hisabi da shi ranar alkiyama. Idan ka tsaya gaba ga Ubangiji, abin da Allah zai sa a fara dubawa a aikinka shine wato ainihin wannan ibada. Ku zo mu tattauna akan wannan ibada, ibada ta sallah, ibada ta salloli guda biyar, bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ita ce ginshikin addini, wanda wanda ya bar wannan, ya bar sallah, ya rusa addininsa baki ɗaya. Wanda ya bar sallah, ya ƙi yin sallah, ya fita daga da'irar musulunci. Wanda ya ƙi yin sallah, ya wato ainihin girman zunubinsa ya fi zunubin mazinaci, ya fi zunubin ɓarawo, ya fi zunubin ɗan fashi, ya fi zunubin wanda ya kisan kai, ya fi zunubin ‘yan kidnapping, ya fi zunubin wanda ya dawwama yana shan giya har ya mutu ya gamu da Allah. Wanda ya ƙi yin sallah, babu wani da zai yi zunubi da ya kai zunubin da ya aikata. Wanda ya ƙi yin sallah ya tsinka, ya yanke alaƙar da take tsakaninsa da Ubangijinsa. Wannan kwa shine mafi girman asara da bawa zai yi. Ya ku taron musulmi, ku sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama matsayin wannan ibada wadda take mai girma. Allah ya farlanta ta akan annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Da ya tashi farlanta mar duk farilloli, ana turo Jibrilu ne ya gaya masa an farlanta kaza, an farlanta kaza, amma ita sallah shi da shi ya farlanta masa sallallahu alaihi wasallam. Saboda girman wannan sallah ɗin, ya ku ‘yan uwa masu girma, hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah ya farlanta masa sallah a sama, sai kuma da ya biyo shi ƙasa a cikin Ƙur'ani ya ƙara jaddada mar ka fai sallah, ka tsai da sallah. Saboda girman wato ainihin sallah, Allah ya ce: "Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha." Allah ya ce: "Wa amur ahlaka", ka umarci iyalanka da matanka da ‘ya'yanka, ya kai Muhammadu, bis salati, su dinga yin sallah, wastabir alaiha, su doge su kafu akan yin sallah, su kiyaye sallah, su tsaye da sallah. Allah ya ce na la nas'aluka rizqan, babu wani abu da muke nema a wajenka ya Muhammadu, kai da waɗanda muka farlanta wa sallah. Nahnu narzuquk, mu ne muke ciyar da kai Muhammadu, mu muke ciyar da bayi, ba abin da muke nema a gurinsu, abin da muka ce kaɗai su yi mana sallah. Allah ya ce: "Wal aqibatu lil muttaqin." Ƙarshen lamari, sakamako mai kyau yana ga waɗanda suka ji tsoron Allah, suka yi aiki da umarnin Allah, suka tsaye da sallah. Ba Annabi Muhammadu kaɗai ba, annabawa da manzanni baki ɗayansu Allah ya wato ainihin hore su da su yi sallah.
Allah yana ba mu labari dangane da Annabi Isa, lokacin da uwarsa ta zo da shi a cikin zanin goyo, ake zargin cewa ta yi cikin shege, yana jariri yake bayani. Annabi Isa yake cewa wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sanya ni ni mai albarka ne a duk inda na tsinci kaina. Wa ausani bis salati, kuma Allah ya yi mun wasici da na dinga yin sallah, wa zakati, na dinga bayar da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina raye in ta yin sallah. Haka Allah ya gaya wa Annabi Isa. Mu ƙara matsawa, mu je wajen Annabi Ibrahim, abul anbiya, dattijan arziki, kakan Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, sallallahu alaihi wasallam. Allah yana magana akan, yana hikaito addu'ar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ike cewa rabbi ja'alni muqimas sala, Allah ka sanya ni na dinga tsayi da sallah. Wai Annabi Ibrahim ne ike addu'a, ike roƙon Allah, Allah ka sa na dinga tsayi da sallah. Annabi Ibrahim, rabbi ja'alni muqimas sala, Allah ka sa na dinga tsaye da sallah, wa min zurriyyati, a cikin zuriyata ma ka sa mu dinga tsaye da sallah, rabbana taqabbal du'a, Allah ka karɓi addu'a ta da nake yi a ciki har da in ringa tsaye da sallah. Mu ƙara matsawa, mu je wajen ɗan gidan Annabi Ibrahim ɗin, Annabi Ismail, baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Allah ice wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Ya kasance yana umartar iyalansa da me? Bis salati, su dinga tsaye da sallah, wa zakati, suna bayar da zakka, wa kana inda rabbihi mardiya. Shi ɗin mai matsayi ne, abin yarda ne a gurin ubangijinsa. Mu ƙara matsawa, za mu tarar da Allah yana umartar Annabi Musa da ya ringa yin sallah. Shi yasa lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah ya ce ya ga Annabi Musa yana sallah. Ina jin an gane. Har wato Annabi Musa baya duniya, ashe a barzakh yana yin sallah. Ba Annabi Musa kaɗai ba, har sauran annabawa baki ɗaya bayan sun bar duniya. Can wajen Annabi Isa ba ta yi ma dumtu hayyan ba, to har bayan sun bar duniya suna yin sallah. Wataƙila ka ce kamar yaya? Ka je ka karanta hadisin Isra'i da Mi'raji, za ka tarar da aka je da manzon Allah Baitul Maqdis, sai aka tara masa annabawa, ya ja su limanci, suka yi raka'a biyu. Kaga lokacin duk sun bar duniya, zamanin annabi ne, su suna barzakh, amma ga su an tara su su yi sallah. To ga Annabi Musa ma a cikin Ƙur'ani Allah yana umartarsa da yi sallah. Ice Allah ice innani ana Allah, ni ne mahaliccinka wanda ya cancanta da abauta masa shi kaɗai, shine innani ana Allah, la ilaha illa ana, babu abin bauta bisa ga cancanta sai ni. Sai Allah ya ce fa'budni, kai Musa ka bauta mini. Sai ya ce wa aqimis sala, ka tsaida sallah. Wa aqimi as-sala, ka tsaida sallah. Wa aqimis salata, ka tsaida sallah, li zikri. Ku biyo ni, za mu tarar da Allah a cikin alƙawarruka da umarni da ya yi wa Banu Isra'ila. Muka je Suratul Baqara, za mu tarar yana cewa wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila, iz ay uzkur ya Muhammadu, tina ya kai Muhammadu lokacin da akhadna mithaqa bani Isra'il, muka ɗauki alƙawari da Banu Isra'ila, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wa kowa in ba Allah, wa bil walidaini ihsana, iyayenku kuwa ku kyautata musu, wa dhil qurba, a kyautata wa ƴan uwa na kusa, wal yatama, da marayu, wal masakin, a kyautata wa wato ainihin miskinai, wa qulu lin nasi husna, ku dinga faɗar kyakkyawa wa mutane, ku mu'amalance su da kyautatawa. Sai ya ce wa qimus sala, kuma ku tsai da sallah.
Wa atu zakata, ku ba da zakka. Thumma tawallaitum, Allah sai ya bar magana da mu, sai ya ƙara juya kamar shi da Banu Isra'ila yake magana, ice amma sai kuka fanɗare. Thumma tawallaitum, kuka fanɗare, illa qalilan minkum, in ba wasu ‘yan kaɗan ba da Allah ya faɗa a can Ali Imrana, ice laisu sawa'a, ba fita suka taru suka zama tarkacen marasa mutunci ba, akwai masu kirki a cikinsu wanda suka yi imani. Shine anan Allah ya ce illa qalilan, illa qalilan minkum wa antum mu'ridun, kuna masu juya baya ba dan ba ku sani ba. Wannan ita ce sallah a cikin Qur'ani. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da al'ummarsa lalle a tsai da sallah, a dage da sallah, kar a yi wasa da sallah. Har annabi lokacin da yake ban kwana zai bar duniya, abin da ya dinga gaya wa mutane: as-salatu sala, a kiyaye sallah, wa ma malakat aymanukum, ku kiyaye haƙƙin bayi. As-salatu sala, a kiyaye sallah, wa ma malakat aymanukum. Haka annabi ya ta gaya musu. Lokacin da aka faffasa wa Sayyidina Umar ciki, yana kakarin mutuwa, in ya suma, in ya farko, sai ce: hal sallan nasu, shin mutane sun yi sallah? La hadda fil Islami liman taraka sala, babu kaso a musulunci ga wanda ya bar sallah. Duk wanda ya bar sallah ya fita daga musulunci, bai da wani kaso a musulunci, yanzu ba musulmi bane. In ya suma ya ƙara farfadowa, abin da yake maimaita musu kenan: hal sallan nasu, la hadda fil Islami liman taraka sala. Ya ku ‘yan uwa masu girma, abin mamaki da baƙin ciki, abin da yake karya zukata a yau a ƙasar da muke rayuwa, sai mu tarar wai an samu wata hukuma da take hana ma'aikatanta zuwa yin sallah, take hana su zuwa yin sallah. Wanda ya dage ya tsai da sallah a cikinsa, su ɗanɗana masa azaba. Sun wa wani azaba ta tsawon shekara 6 har sai da ya haukace. Menene laifinsa? Wai saboda ya tafi ya je ya yi sallah. Yanzu wannan ba ƙoƙarin koranmu ba ne daga wannan hukuma? Ba so ake yi mu musulmi mu daina saka uniform na wannan hukuma ba? Ba kora da hali ake mana ba? Ina 'yancin ɗan adam ɗin yake? Ina right to religion, 'yancin yin addinin da kaga dama, wanda constitution ɗin ƙasa take faɗa, maƙaryaciya, matsiyaciya, tsinanniya, wadda ba ta magana sai lokacin da za a ci zarafin addinin Allah, lokacin da za a yi wa musulmi da musulunci karan tsaye, a lokacin za a ringa karanto ma saɗarori kala-kala. Wani ya yi luwaɗi, lokacin za a ce ma yana da ‘yanci. Wani ya sha giya, lokacin za a ce ma yana da ‘yanci. Wata mazinaciya tana karuwanci, lokacin za a ce ma tana da ‘yanci. Wani zai yi rashin mutunci, lokacin yana da ‘yanci. Amma wancan ma'aikacin wannan hukuma da zai yi sallah baya da ‘yanci. Saboda me? Saboda addinin musulunci zai. Su fa ‘yan ɗaya addinin, ko aiki ba a yi a ranar ibadarsu. Ko makarantunmu na gaba da secondary, ka je ka bincika, za ka tarar wani lecturer ya ɗauke lakca ya kai ta ranar Asabar, amma ba yanda za a yi kaga ya ɗauka ya kai ta ranar Lahadi, saboda waɗancan. A daidai lokacin da za ka samu wani ranar Juma'a ya sa ma lakca ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2, kuma baka isa kai magana ba, in kai makara ma, in kai wasa, ya ce ka yi laifi. Yanzu wannan ba so ake a kore mu daga wannan hukuma ba, wanda aikin wannan hukuma shine tsaron ƙasa da abin da ƙasar take ɗauke da shi? Lokacin da aka kore mu muka fita daga wannan hukuma, kaga sai ƙarfi ya koma hannun arna, makaman ƙasa su koma hannun arna, sai su kashe mu ran da suka ga dama su kashe.
Lokacin da wancan matar bawan Allah take magana, sai ka ɗauka ƙarya take, amma kawai sai ga wani bawan Allah ya ɓulla, wanda zan sa mana muryarsa mu ji, yana bayani cewa shi babba ne a harkar, har ma ya ringa training ma shi yana wa ma 'yan ma'aikatan wannan hukuma training. Ice abin da yake faruwa ke, ice akwai sanda an hana shi zuwa idi, an hana shi zuwa juma'a, an ice billahil azimu sai ma'aikacin wannan hukumar sai ya juma'a 10 bai samu juma'a. Kuma wallahi ba ruwan Allah da wani aiki kake, aikin banza. Ba wani gu da za a ci abinci sai a nan da za a hana ka yin sallah. Mu saurari abin da wannan mutumin yake cewa, yana yi wa wasu mutane raddi, wanda dama mutanen shashashu ne a cikinsu, kuma akwai wani da duk alamun jahilci sun tattare da shi. Duk wanda yake jin cewa zai iya shiga kowane fage ya yi magana, wannan alama ce ta jahili. Mai ilimi ya san a nan ina da ta cewa, a nan ba ni da ta cewa, sai dai in bar 'yan gurin su yi magana. Amma yau ka ji shi yana magana akan political sciences, yau ka ji shi yana magana akan addini, yau gobe ka ji shi yana magana akan abubuwan da bai da alaka da shi, kawai wai saboda ya karanta law. Dan ka zama lauya, procedures fa kawai ka sani. Me ka sani in ba wannan? Procedures kawai ka sani. Amma shi yana jin yana da yancin zai magana a komai saboda jahilci. To mu ji abin da yake faɗa. Allah sa a sifikan mu ta ba mu da.
Tsara mana lokacin sallah biyar, kuma ya saka mana ka'ida idan muka
Barista wato kati ne ko wane ne Jafar Jafar.
Wataƙila ba kwa ji ko? To, wanda dai ya bibici social media zai tarar da wannan abin da nake faɗa. To mu abin da muke magana, ba magana muke yi ta wai me ya faru kaza ba, magana muke ta haƙƙin musulmi akan yin sallah. Mu musulmi ne, babu kuma wani matsiyaci kowaye. Billahil azimun aka tashi Fir'auna ya dawo Najeriya sai an yi sallah. Ba wani kowaye da ya isa ya hana a yi sallah, sai an yi sallah. Kuma muna da ‘yanci a matsayinmu na musulmi, muna da quota a wannan hukumar, dole mu cike ta, kuma za mu cike ta, kuma dole a kula da haƙƙinmu na addini da al'ada. Bayan da za a yi cin karo da addini nawa ne a cikin wannan hukumar, malamai suna cewa a yi haƙuri, larura ce, a shiga a yi kaza, a yi kaza. To su malaman ma da suke cewa larurar ne, yanzu su fito su gaya mana, yanzu kuma suna hana a yi sallah ma, ita ma larura ce a ci gaba da shiga? A bar su a haka a zuba ido? Sun ce sai an aske gemu, aske gemu haramun ne, in ji manzon Allah. Sun ce sai an aske, askewa ake. Cakuɗeɗeniya maza da mata, namiji ya rungumi mace, mace ta rungumi namiji da sunan training. Kaji in suna waƙoƙinsu na wannan hukumar da kaki a jikinsu, batsa, mace ce take ba da waƙar, maza da mata ana rawa suna batsa, ƙiri-ƙiri suna batsa, babu wanda ya yi musu magana. Duk abin ya ƙetaro ya zo kan hana sallah. Idan an kai su wasu gurare su yi aiki, su yi wa mata fyaɗe, su saci dukiyar al'umma, su yi kaza, su yi kaza, duk an zuba ido ba a magana. Kuma wai yau ta zo wai sallah ake hana. Wa'anda suke wakilanmu ne, dole su tashi su nemo mana wannan yanci. Ba zai yiwu ba a hana mu sallah. Ba zai yiwu ba, na ce ba zai yiwu ba a hana mu sallah. Ko mu yi sallah ko ku karkashe mu kawai, shi ne ya fi muku sauƙi. Amma ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani ƙarara. Wannan saƙo ne ga al'ummar musulmi, saƙo ne ga jagorori wakilan musulmi, saƙo ne ga musulmin da suke aiki a wannan hukumar, su zaɓi ɗaya, ko aikinsu ko kuma addinin musulunci.
Shi dai ga bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi bayani ƙarara cewa duk wanda ya bar sallah ya zama arni. Tunda ku annabi ya bayani, ba za mu saurari wani malamin fiqhu ba, Imamu Abu Hanifa ne ko Imamu Malik ne ko Imamu Shafi'i ne ko waye, ba za mu saurare shi ba, za mu saurari abin da manzon Allah ya faɗa ne. In annabi yana magana, kowa sadda kai ƙasa yake yi, ya ji kawai ya yi ɗa'a. Imam Muslim ya daushi da waninsa sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kunne na yana cewa, inna bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri, abin da yake tsakanin mutum da shirka da kafirci, abin da ya mai da kai ba mushirki ba, abin da ya mai da kai ba kafiri ba, annabi ya ce tarkas salati, barin sallah. Yana barin sallah ya zama mushirki, ya zama kafiri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ahmad bin Hanbal shi da waninsa sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Buraida. Buraida ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, al'ahdu alladhi bainana wa bainahumus sala, alƙawarin da yake tsakaninmu da munafukai ba ma yaƙarsu ita ce sallah. Kawai saboda suna sallah ne muka ƙyale su, ba ma yaƙarsu. Sai annabi ya ce, faman tarakaha, duk wanda ya barta ita sallah, faqad kafara, ya zama kafiri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ahmad har ila yau da Imamu At-Tabarani da Imamu Ibn Hibban sun yi ruwayar hadisi da sanadi ingantacce ta hanyar Abdullahi bin Amr daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ice annahu zakara salata, ice wataran annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yayi magana akan sallah yauman, wata rana, faqala, sai ice, man hafaza alaiha, wanda ya kiyaye sallah, yake yin ta yanda annabi ya koyar akan lokacinta, yana yin ta dan Allah, annabi ya ce kanat lahu nuran, za ta zame masa haske, wa burhanan, da dalili na Allah ya masa rahama, wa najatan, da tsira, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, in ji manzon Allah. Ya ce wa man lam yuhafiz alaiha, wanda ko bai kiyaye sallah ba, yana yin ta a bisa wancan tsari, lam yakul lahu nurun, ba zai samu haske ba, wala burhanun, ba ya da wani dalili na Allah ya man rahama ya sa shi a aljanna, wala najatun, kuma ba zai tsira daga wuta ba zuwa aljanna, wa kana yawmal qiyamati, kuma zai kasance ranar alkiyama, ma Qarun, tare da Qaruna, wa Fir'auna, da Fir'auna, wa Hamana, da Hamana wazirin Fir'auna, wa Ubayy bin Khalaf, da Ubayy bin Khalaf, wanda ya zara takobi ya kan manzan Allah ranar Uhud zai kashe manzan Allah, annabi ya zara takobi ya kashe shi. Duk wanda ya kashe annabi ko annabi ya kashe shi, dan wuta ne. Allah ya tashe ka da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana da Ubayy bin Khalaf, kai zaton zaka shiga aljanna? Me laifinka? Ka bar sallah, ka ƙi yin sallah, in ji manzan Allah. Ka ci gaba da cin salari, ka bar sallah, za ka gani ranar alkiyama. Wancan mutumin da yake bayani ice wallahi jami'in wannan hukumar wallahi zai iya yin juma'a 10 bai je sallah ba. Wallahi bai isa ya gaya wa Allah wani abu ba. Kai ka isa Allah yana ma maganar baka yi sallah ba, ka ce wai an sa ni a duty ne, an ce in bar wajen, kar in bar wajen. Ai a lokacin ma za ta bayyana ashe wanda ya sa ka a dutin kake bautawa ba Allah ba. Me bautar wani ne? Shine ce ma kaza halak ne bayan haram ne, ka yadda, ko ya ce ma haram ne bayan halak ne, ka yarda, to ka bauta ma. Iza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillah. Haka Allah ya ce in aka kira Ranar Juma'a a tafi a je a yi sallah. Sai oga a wajen Allah a aiki ya ce ka zauna a duty, kar ka je ka yi sallah. Yanzu Allah ya ce ka tafi, wani ya ce ka tsaya, ka ƙi tafiya, ka tsaya, kuma ka je gurin Allah sai ka gaya marmi ka bauta wancan, ka ƙi bauta masa kenan. Wannan hadisan da muka karanta, za ka iya tarar da wani ɗan son zuciya, ɗan katsuru, sai zo ya ce a ai ba daidai aka fassara ba. To ga Ishaq bin Rahuya, ya ce sahha anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna tarika salati kafir, duk wanda ya bar sallah ya zama kafiri, in ji Ishaq bin Rahuya daga manzon Allah, kamar yadda muka karanta hadisai tare da ku. Al-Imam al-Awhad al-Bahr Zulfununi wal Ma'arif, Abu Muhammad bin Ahmad bin Sa'id bin Hazm, Allah yi masa rahama, az-Zahiri, yake cewa wa qad jaa an Umar, an rawaito daga Sayyidina Umar, wa Abdurrahman bin Auf, da Abdurrahman bin Auf, wa Mu'az bin Jabal, da Mu'az bin Jabal, wa Abi Huraira, da Abu Huraira, wa ghairuhum, da wasunsu, min sahabati, na sahabbai, an rawaito daga gare su, anna man taraka salata fardin, duk wanda ya bar wata sallah ta farilla, duk wanda ya bar wata sallah ta farilla, wahidatan, ɗaya tal, ɗaya tal, muta'ammidan, da gangan.
Me da gangan? Saboda wata maslaharsa ta duniya ya ƙi, ko kuma a kawai saboda haka kawai ya ƙi, bai da wani uzuri na shari'a, kamar mantuwa, kamar bacci, kamar hauka, bai da ɗaya daga cikin nan, ya bar sallah, to shine ya bar ta muta'ammidan. Yace hatta ya kharuja waqtuha, ya batta har lokacin sallar ya fita, fa huwa kafirun murtad, wannan mutum kafiri ne, ya yi ridda. Yanzu ba mun yi Juma'a ba, yana zaune yana kallo lokacin la'asare, haka kawai da gangan kawai ya ƙi har rana ta faɗi, fa huwa kafirun murtad, kafiri ne, ya ridda. Shine abin da wannan maganar take nufi. Kuma daga Umar, daga Abdurrahman bin Auf, daga Mu'az bin Jabal, daga Abu Huraira, da kuma wasu daga cikin sahabbai. Sannan Imamu Ibn Hazm ya ce wala na'lamu li ha'ula'i sahabati mukhalifan, ba mu san wani sahabi ba da ya saba mu wannan maganar tasu, ba mu sani ba. To idan mun fahimci wannan bayani kenan, wani ya zo ya hana musulmi yin sallah, yana ƙoƙarin fitar da su ne daga addininsu. Yin haka kenan, hana musulmi yin sallah da wani dalili, ko ma me dalilin, na aiki ko ba aiki ba, wannan yaƙi ne da musulunci da musulmi. Allah yana ba mu labari dangane da mujirmai ranar alkiyama. Za a ce da su ma salakakum fi saqar, me ya kawo ku ta saqar? Ba a turo muku da manzo ba ne? Ba a yi muku bayani ba ne? Ya aka kuka yi sakaci kuka zo nan gurin? Duk musiba da bala'in da take nan kuka zaɓi ku zo nan. Duk ni'imar da take aljanna ba ku zaɓi ku je can ba. Ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku wutar saqar? Allah ya ce ƙalu, sai suka ce lam naku minal musallin, ba ma yin sallah ne, shi yasa muka zo nan. Wannan ƙarara yana nuna ma arni ne wanda baya sallah. Allah ya danƙi duk wanda yake ƙoƙarin hana musulmi yin sallah. Allah ka danƙi wanda yake zaluntar musulmi. Allah mai son karyewar musulmi da musulunci, Allah ka karya shi. Allah ka taimaki addininka, ka taimaki musulmi. Allah ka taimaki da'awar Muhammadu ɗan Abdullahi farin jakada almakiyul qurashiyu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tabbatar da addininsa da koyarwarsa da ambatansa a ban ƙasa. Allah ka yi alkawarin kare wannan addini, Allah ka kare shi a rayuwarmu ya yi nasara. Allah ka faranta mana rai da nasarar wannan addini. Allah ka taimaki wanda zai taimake mu. Allah ka yi maganin wanda zai cuce mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.